Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Ya ku 'yan uwa, ku kula da wannan. Kada ka kasance kana yin fitsari a wurin da kake yin wanka, domin hakan yana gadar da mantuwa. Kada ka riƙa kwanciya barci a yayin da kake jin fitsari, domin hakan yana gadar da illoli da kuma cututtuka. Kada ka riƙa fuskantar alƙibla a lokacin da kake yin fitsari ko kuma bayan gida, domin hakan haramun ne. Kada ka riƙa kwanciya a wuri mai datti ko kuma da yana a cikin ɗaki. Kada ka riƙa kwanciya ko yin bacci bayan sallar asuba, domin hakan yana gadar da talauci. Ya mu 'yan uwa, kada mu riƙa cin madara bayan mun ci kifi, domin hakan yana gadar da ciwon kuturta. Kada ka riƙa shan ruwa mai sanyi bayan ka sha abu mai zafi, domin yin hakan yana haifar da ciwon haƙori da wasu cututtuka a cikin jiki. Mu sani cewa kiyaye waɗannan abubuwan suna da gayar muhimmanci sosai. Ko ba komai za mu riƙa kaucewa talauci, ciwuwuka da kuma sauran abubuwa wanda suka shafi rayuwarmu. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.